Milar Tamu, littafi na huɗu, rubutawa Anti Maimuna Munat. Alhamdulillahi, na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na uku, gani cikin littafin Milar Tamu kashi na huɗu. Godiya da yabo ga Allah, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A littafi da ya gabata, wato Milar Tamu kashi na uku, wata irin firgita ta yi za ta sauka daga kan gadon, ya riko ta ta faɗo saman ƙirjin shi. Ƙirjin shi da yake cike da yalwar gashi, don ko riga babu a tare da shi. Goshinta ya dafa, ya ji da zafi yanzu ba kaɗan ba, a hankali ya ce, "I'm sorry dear, jikinki har yanzu da zazzaɓi, ko za mu je asibiti ne?" Kai ta girgiza masa cike da tsoro, ya gane ta sarai, sai ya ce, "Dear, ki saki jikinki, babu abin da zan yi miki, na jiyan ma na kasa haƙuri ne yasa na yi." So take ta tashi daga jikin shi, amma ya hana ta. Cikin sanyin murya ta ce, "Ina so na yi wanka ne." Sakin ta yi ba tare da ya mata magana ba, tashi ta yi jiki babu ƙwari tana ɗingisi. Haka ta zai bakin toilet. Hamud kuma duk takunta yana kallon ta, wani irin tausayinta ya kama shi. Ya san bai sassauta mata ba a jiyan nan. Shi kanshi ya yi mamakin yadda aka yi mata wannan aika-aikar ɗin. Tashi ya kawai ya fice daga ɗakin. Hubbi ta jima a cikin banɗakin kafin ta fito ta saka kayanta. Kaya marasa nauyi ta saka, simple makeup ɗinta, ta yi ta feshe jikinta da turare. Tana ƙoƙarin ɗaura ɗan kwali kawai ta ji wayar tana ringing, zuwa ta yi ta ɗauka, sunan Anti Milat ta gani. Murmushi ta yi ta ɗauka, bayan ta yi mata sallama ta ce, "Antinmu, ya kike, ya gida?" "Lafiya ƙalau Hubbi, ya amarci kuma?" Shiru ta yi bata ce komai ba, ta fara hawaye. Jin shirun ne sa Anti Milat ta sake cewa, "Lafiya kike kuwa na jikin yi shiru? Kuma muryar ki ma ta ɗan yi kamar ba lafiya ba, me ya faru? Faɗa mini mana." Cikin inda inda Hubbi ta ce, "Anti, anti, shi ba shi ne anti." Ta kasa magana tana ta zub da hawaye. Anti Milat ta fahimci bakin zaren ta ce, "To shikenan, shi me shi ne me ya miki? Sai kin zamo jaruma wajen biya wa mijinki buƙatarsa, don haka ki daure, kar ki taɓa nuna gazawa wajen biyan buƙatar mijinki a duk lokacin da ya zo da buƙatar shi. Ki haƙuri, ke ko da ma bai neme ki ba, ke ki neme shi da kanki. Kar ki zamo mai ƙorafi, kar ki zamo mai ƙorafi ga mijinki ko ba ki son hakan, kin ji ko? Kuma bana buƙata ki ɗauki sirrin ku ke da mijinki ki faɗa ma wata, ko da mahaifiyarki ne, balle kuma wata ƙawa." "To anti, amma wallahi baki ga abin ba na ce miki ba na son ji ba ne." Anti Mila ta tsaida ta tare da cewar, "Ba na son jin komai, wannan sirrin ku ne ke da mijinki, ba na buƙatar kuma ya fita. Ni ma ban amince ki sanar min ba. Allah ya hana, ya hana, hakan haramun ne. Kin san babu kyau ko? Kina da ilimi, kin yi karatu, kin sani." Ita dai Hubbi shiru ta yi tana sauraron yadda Anti Milat ke faɗa mata, ke mata faɗa kai akan faɗan sirrikan zama da miji, ko da iyaye ne haramun ne, bare wasu banzayen ƙawaye. Ai ko ina ganin ire-iren hakan ɗin, sai dai kawai mu ce Allah ya kyauta. Duk da dai lamarin rayuwa sai a hankali, sai ka ga wasu matan kaman suna da sirri, amma ina babu sirrin. Wasu kaman za su yi abin sai su yi shiru, waɗanda kake ganin ba za su yi ba kuma sai su yi. Rayuwa ta gaji haka. Dama manzon Allah ya faɗa, wanda duk ya ce shi ne to ba shi ba ne. Allah ka ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Bayan sati ɗaya, satin nan Hamud, a sati gudan nan Hamud bai sake neman wani abu a wajen Hubbi ba, hakan ya sa ta ɗan saki jiki da shi. Dama kuma haka yake so. Akwai wata ranar Alhamis da ta zo daga wajen aiki a gajiye, ta shige ɗakinta ta watsa ruwa, ta zo falo, zama ta yi ta kira Ladidi mai aikinta. Bayan ta zo ta ce mata ta kawo mata juice a fresh. Wayar ta ce ta haururi, sunan my one ta gani, sunan da ta sa wa Hamud kenan. Ɗagawa ta yi sannan ta ce, "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam princess. Please, in kin dawo ina son a dafa mana abinci, a ɗan saka a ɗan dafa mana abinci, zan yi baƙi bayan isha'i." "To babu damuwa mai gida, sai kun zo. Allah ya kiyaye min kai mijina, ya dawo min da kai lafiya." Mamaki yayi ba kaɗan kaɗan ba jin abin da ta faɗa, domin ya santa da kunya. Murmushin jin daɗi yayi domin matar shi ta fara sakin jiki da shi, ya ce, Amin my dear, na gode, sai mun dawo. Daga haka suka yi sallama, kowa ya ajiye waya. Ai babu zama, tashi ta yi kawai take ta shige domin cika umarnin mijinta na aikin da ya saka ta. In wasu matan ne kam in ka sa su ma aikan su yi kam. Shikenan, ni ma na shiga busy, don haka ciki na ya fara kiran ciroma. Bari in je in ci in ƙoshi tukun, sai mu ɗora daga inda muka tsaya a labarin Mila tamu kashi na huɗu. Abinci ta girka mai daɗi, ta haɗa musu haɗi mai matuƙar daɗi, ta haɗa musu juice, ta sa a fridge kafin lokacin ya yi sanyi. Bayan ta gama, take ta baɗe gidan da turaren wuta ya ɗauki ƙamshi, ko ina ƙamshi ke tashi. Ta je ta yi wanka, ta gabatar da sallar magariba, ta zauna ta ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma sai da aka tada sallar isha'i ta tada nata. Bayan ta idar ba a jima ba kawai ta ji muryar Hamud da wasu, da alama dai bakin nashi ne suka iso. Da sallama ya shigo ɗakin nata, hannun shi ɗauke da jakar laptop ɗin shi. Tashi ta yi daga bakin gadon ta je ta tarbe shi, ta amshi jakar hannun nashi. Kallon ta kawai yake yanda take tafiya a nitse har ta iso inda yake, hannu ta miƙa mishi tare da cewar sannu da dawowa. Rungumar ta yi ba tare da ya bata jakar ba tare da cewar yauwa my princess, ya gida? Ta amsa da lafiya ƙalau, ya aiki? Alhamdulillah, sai dai abu ɗaya. Ɗago ta yayi daga jikin shi ya ta amshi jakar tana cewa lafiya dai ko? Murmushi ya mata ya ce kin ga bari ki bar wannan sai an jima, da baƙi na zo fa, kin ga ganin ki ne yasa na sha'afa. Rufe fuska ta yi tare da yin magana, shi ɗin ma kuwa ɗakin shi ya nufa yana ce mata idan ta gama ta fito su gaisa da baƙi a ɗakinta a falo kai. Ta amsa mishi da to. Lokacin da ta fito har Hamud ya gama wanka, suna zaune su uku. Bakin nashi su biyu ne sai shi Hamud cikon na uku. A falo suka zauna suna hira. Ƙarisowa ta yi haɗe da shi yi musu sallama. Aka gaggaisa, ya gabatar musu da ita tunda dai ba su santa ba. Lokacin bikinsu ba su samu damar zuwa ba don ba su ƙasar Najeriya. Haka ita ɗin ma ta gabatar da ya gabatar da ita a gare su. Sun yaba da ita ƙwarai sosai, hankali da nutsuwa, har suna cewa ya yi dacen mace ta gari. Daga nan kuma su kauce dining. A kunyace ta zuba musu. Baƙi sun samu abinci sai santi suke zubawa, Hamud na musu dariya. Bayan sun gama ne aka ɗan yi hira inda ta suka musu sallama tare da yi ma Hubbi kyauta ta ban mamaki ba kaɗan ba. Yana raka su wajen mota, suka wajen motar su ya ce zai koma wajen matar shi. Rakiyar ta isa haka. Dariya suka yi mishi har da tsiya inda ya ce ya ji shi dai kawai yanzu ya riga ya zamo mai gida, babu ruwan shi da tuzurai. Kaji ai Malam Hamud. Lokacin da ya dawo Hubbi ta kwashe komai da ke kan dining table ɗin nan ta gyara ko ina. A zaune take suna chatting da su Lima, dama haka suke idan suka haɗu. Lima, Maimu da Smasha da kuma Hubbi da Anti Babba wato Milat. Ba su son rabuwa ko kaɗan kaɗan, shi yasa suka buɗe group nasu su kaɗai suke chatting ɗinsu cikin aminci da yarda da juna da kuma aminci. Sai dai mu ce Allah ya dawwamar da ƙauna da aminci har izuwa gidan aljanna, amin. Zuwa ya zauna a kusa da ita har jikinsu yana gogan na juna. Sallama ta yi da su sannan ta ɗago ta kalle shi, ido ya limshe sannan ya buɗe su. Kallon ta shi ɗin ma yayi ya ce duk a gajiye nake yau gashi kuma bai ƙarisa ba ya tsaya. Hubbi ta ce ayya sannu, amma ba haka baka ƙarisa maganar ka ba kai shiru kuma. Tashi yayi ya tsaya tare da kamo hannunta ya tashe ta tsaye ita ma ya ce mu je daga ciki. Idan har kina da buƙatar ki ji amsar ki ta ɗazu zan baki da na yanzu duka. Abin mamaki sai na ga Hubbi ta fara matsar matsar idanu alamun tana so ta yi kuka ko mai ta tuna oho. To ni dai ban san ya abin yake ba, ba zai wuce wahalar ranar farko da ta sha ba tun daga nan shi kuma gashi bai ƙara neman ta ba yayi haƙuri. Kallo ya bi ta da shi ce me ya faru? Fuskanta ta goge cikin rawar murya ta ce babu komai. Bai sake magana ba ya ja ta zuwa ɗaki. Suna shiga ya fara ƙoƙarin cire kayan shi ba tare da ya kalle ta ba ce my dear, ki je ki shirin kwanciya ki dawo. Yau a nan za mu kwana, don haka ki saba da zuwa turakata, ni ba zan riƙa bin ki ɗakin ki ba. Wohoho, ku zo ku ga zuciyar Hulbati kamar za ta faɗo ƙasa. Ita fa tunanin wahalar da za ta ƙara sha kawai take yi, har ma kar dai a ce ƙarawa zai yi a yau ɗin ma. To wa kike tambaya a nan kuma malama?
Kawai in za ki je ki shirya, ki zo ki shirya, ki zo ki karɓi madaranki, ne babu ruwana. Jiki babu ƙwari babu ƙarfi ta fice ɗakinta ta nufa, ta yi wanka, ta shirya, ta mulki jikinta da turarukan jiki masu daɗin ƙamshi da sanyaya zuciya. Rigar baccinta ta saka, ta dawo ta ɗora hijabi a kai, ta kashe wutan ɗakinta, ta kulle ɗakinta. Jiki a salube ta yi ɗakin mai gida. Tana isa ta tarar da shi daga shi sai gajeren wando yana fesa turare. Ganin shi a hakan ne yasa gabanta ya tsananta bugu da faɗuwa fiye da farko. Ƙamshin da ya ji nata ne yasa jiyo tare da yi mata murmushi mai ƙara wa fuskar shi kyau. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi tana wasa da ‘yan yatsunta. Cire mata hijabin jikinta ya tare da cewar, "Kai my dear, zuwa wajen mai gida ma sai an saka hijabi a cikin gida, ɗaki zuwa ɗaki, kamar wacce za ta yi sallah." Bata ce mishi komai ba, shi ma bai ƙara magana ba, ya tashi ya kashe wutan ɗakin, ya iso gare ta gefen gadon, ya kunna iya dim kawai, babu haske sosai. Kwanciya ya ce, "Na gaji yau, ina son matata ta yi mini tausa. Oya fara." Wayyo Allah! Hulbati kamar za ta zunduma ihu take ji. Jin shiru ne ya sa ya ƙara cewa, "Ina jira ne fa da ya." A hankali ta taka ta kai hannunta kan gadon bayan shi, ta fara murzawa kamar zaka ce kyat, ta zura da gudu. Jin tattausa kuma lallausan hannunta a jikin shi ne ya sa wata irin yanayi ya shige shi. Na'ura ta jikin shi ta daina aiki a take, ji sha'awa ta bijiro mishi. Ya juya ya kamo ta, ta faɗo ƙirjin shi, hannun shi ya kai kan fitilar da yake wurin ya kashe, duhu ya mamaye ɗakin. Ya fara shafa ta ta kowane ɓangare, sai ƙoƙarin noƙewa take yi, bai bata dama ba, duk tsoro ya cika ta. Tunanin ranar farko na haɗuwansu take yi. Zuwa can ta ji abu na zunguranta ta gefe. Ta kasa fahimtar menene, sai motsi Hajiya Babba take yi. Rigar jikinta ya fito ya cire, jin hannun shi na faman kwance masakalin bireziyarta ne ta sa hannu kanta an kada kawai ta ga bireziyarta a hannun shi, ta sa hannu ta tare ƙirjinta don ba ta son abin ya kai ga haka. Da kanshi ya cire baki ɗaya. Hulbati jiki ya mutu, bakin shi ya jona da nata yana tsotson bakinta. Sun jima a haka, daga bisani ya maida bakin shi kan breast ɗinta, hannunsa ɗaya kuma yana kan ɗayan yana murzawa. Tsotsarsu yake yi tamkar menene, har kusan sumewa ta yi, sai da ya yi nisa a wasan da yake a jikinta sannan ya fara neman shigarta. Sai matse ƙafafu take yi, ya fara yi mata raɗa a kunninta, "Ki nitsu, ki nitsu, ki bi a hankali kar in ji miki ciwo." Cikin muryar kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ka bari kar kai, wallahi da zafi da ciwo, dama wurin bai gama warkewa ba har yau." Bai saurare ta bai fara aiwatar da abin da ya yi niyya. Sai sorry kawai yake ce mata. Tuni su Hulbati an fara kuka, saboda bai san jin kukanta ne ya haɗa bakin su waje guda ya ci gaba da abin da yake yi. Ita dai ji take yi ba a wannan duniyar ma daban take ba, ba a duniyar mu take ba, dan na yau ma ba shi da maraba da na farko, sai dai bambancin kaɗan ne. Sai da ya samu nutsuwa sannan ya mirgina gefe yana mai da numfashi, ita kuwa kuka take yi mara sauti. Mirginowa ya jawo ta jikin shi yana rarrashinta. Ta yi banza da shi ta ci gaba da kukanta har ƙarfe 2:30 bata bar kuka ba, bata bari sun rantsa ba, sai faman kuka take mishi da nishi. Duk ya biya rikice, sai tambayar ta yake ko ya ji mata ciwo ne. Cikin kuka ta ce, "Ba kai ba ne kamin mugunta?" Ya ci gaba da rarrashinta tare da ban haƙuri yana cewa ba zai ƙara ba. Haka ya lallaɓa ta ya samu ta yi bacci. Oh Suhulbati sarkin daro, sai ka ce ƙaramar yarinya. Washe gari ne ta sha zolaya wajen Hamud, da kanshi ya je ya kai ta wajen aiki inda ya ce ta bar motanta a gida. Hakan kuwa aka yi, yamma na yi ya zo ya ɗauke ta daidai lokacin tashinta suka dawo gida. Da yake da wuri suka zo gida, kaya kawai ta canza ta shige kicin don ta san bebinta ba zai ci abincin 'yan aiki ba. Shaf shaf ta yi musu jollof rice wacce ta ji kayan haɗi. ‘Yar aikinta ta jera komai kan dining table, ita kuma ta yi wanka. Wanka ta je ta sheƙa ta, sannan ta zo ta yi kwalliyar da ta san Hamud ɗinta yana matuƙar so. Yau ko hijabi bata saka ba, ta feshe jikinta da turaruka. Nokin ta yi bakin ƙofar ɗakin shi ta ji shiru, a hankali ta tura ƙofar ta shige ciki. A daidai lokacin shi kuma ya fito daga toilet, daga shi sai ƙaramin tawul wadda iya cinyoyin shi ma bai gama rufewa ba, da ƙarami wani a hannun shi yana goge yana tsane ruwan jikin shi.
Ganinta ne yasa ya ajiye tawul ɗin hannun shi ya nufo inda take, ita kuma sai ja da baya take tana neman hanyar guduwa don kar ya isko ta. Ta juya da sauri da nufin ta fice daga ɗakin da gudu kuwa, sai kawai ƙarar rufe ƙofa ta ji har ya iso wajen, bata samu nasarar buɗewa ba. Jinginuwa ta yi da ƙofar, ta mai da kanta ƙasa tana jiran abin da zai biyo baya. Ya ƙariso inda take, ya sa hannun shi ya tokare ƙofar, ya zamana ya sa ta a tsakiya kenan. Sosai da sosai yake kusanto ta har tana jin numfashin shi kan fuskarta, amma kawai ta rufe idanunta. Cikin wata irin murya wadda bata san yana da ita ba ya ce, Alhamdulillah, muna nan cikin littafin Milar Tamu, kashi na huɗu, wadda ya samu rubutowa daga Anti Maimuna Munat. Cikin wata irin murya mai kashe jikin mai sauraro ce, "Wow Princess, wannan duk kwalliyar tawa ce?" Hubbi dai babu magana, wani irin yanayi da take ji ne yasa yadda yake kusa da ita sosai ne, gashi babu komai a jikin shi. Hannun shi yasa ya ɗago kanta da yake a sunkuye, sake cewa, "Daɗi na da ke tsoro mai da ki ji fa yadda jikin ki yake wani karkarwa kamar kin ga wani dodo. Ni ne fa Hamud ɗinki, ba wani na daban ba." Ganin ba za ta iya magana ba ne yasa ya ɗauke ta cak sai kan gadon shi ya shimfiɗe ta. Shi ɗin ma ya rufo mata baya. A lokacin ne Hubbi ta yi magana da ƙyar ta ce, "Dan dan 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 Allah ka yi haƙuri, kar ka yi min." Ɗaga ta yayi ya koma gefe kusa da ita, ya jinginu da filo, ya kalle ta ya ce, "Kar in yi mai?" Ganin tambayar da ya mata ne yasa kawai ta ji kunyar magananta ta farko, sai kawai ta sa tafin hannunta ta rufe fuskanta. Murmushi ya zo kunnenta ya raɗa mata, "Ai sai kin faɗa mini ko kuma in ɓata kwalliyar nan yanzu, kin gani dama ban yi ba. Dan Allah ka yi haƙuri, ba na son kallon ka a haka ne shi yasa, ka sa kayanka." "Oh, haka ne, to babu damar in sha iska a gidana daga ni sai matata kenan. Ni dai ki faɗa mini, ki faɗa min ko in yi abin." Kan ya ƙarisa kawai ta tashi za ta gudu, ya damƙo ta, ta komo yanzu kan ƙirjin shi, bisa ƙirjin nashi kawai ta fara. Ajiyar zuciya suka sauke dukansu lokaci ɗaya. Jin ya fara shafa ta ne yasa ta fara roƙon shi da dan Allah ya yi haƙuri ya ƙyale ta. Cikin kasalalliyar murya ce, "Sorry baby, ba zan iya ba. Ba zan yi kuma abin da kike tsoro ba." Tana jin shi ya ci gaba da wasa da ita har lokacin da suka ji kiran sallar magariba. Tashi ya jikin shi babu ƙwari ya shige toilet, ita ma tashi ta yi ta nufi ɗakin ta ta je, sai kuma kawai ta tuno ƙofa a rufe yake. Zama kawai ta yi a gadon har ya fito. Abinci suka ci suka ƙoshi. Bayan sun gama ne ya ci gaba da tsokananta in sun sai da suka yi sallar isha'i. Tsokanar ta yake tare da ce mata matsoraciya mai gudun miji. Ni ma na faɗa ai. Bayan sati 2 rayuwarsu suke yi ba kaɗan ba cikin kwanciyar hankali. Hubbi ya kira akan cewa ta shirya zai zo su fita, amma bai faɗa mata ina za su je ba. A lokacin ƙarfe 4 ta yamma ta kusa. Kasancewar ƙarshen sati ne, ta tashi da sauri ta haɗa girkinta kafin nan ta yi wanka. Wani sweetless mai matuƙar kyau ruwan milik ta saka, ya yi bala'in yi mata kyau. Ɗinki riga da zani ne, amma fa ya tsaru ba kaɗan ba. Leshin nan fa ba ƙaramin kuɗi ne da shi ba. Ehem. Bata jima da shiryawa ba gashi nan ya zo ya taimaka, ta taimaka mishi ya shirya, shi ma suka wuce. Sai da suka shiga mota, ita dai bata san ina za su je ba. Tafiya suke sai da ta ga sun nufi unguwarsu sannan ta gane surprise ɗin da yake sanya mata. A ƙofar gidansu ya faka motan, ita ta shiga, sannan ta zo ta yi masa iso ya shiga. Sun ɗan jima suna hira a gidan kafin ya musu sallama su tafi. Hubbi kamar kar ta tafi take ji. Gidan antin shi Zubaida suka wuce, banda daga nan suka je suka zauna a nan suka yi ta hiransu. Ta yi murna sosai da ganin Hubbi, hakan ya sa Hafsat ma ta yi ta zanta da hira. Nan suka yi sallar magariba sannan suka yi mata sallama da za su tafi. Anti Zubaida ta ba wa Hubbi wani haɗin kaza a kula, ta ce mata ta ci ita kaɗai, kar ta ba wa Hamud. Godiya Hubbi ta yi cike da jin kunya don ta gane kalar kazan, an taɓa haɗa mata shi, kuma Hamud har ma da cewa an nuna mishi wariyar launin fata. Suna dawowa gida aka kira sallar isha'i. Alwala ya wuce masallaci, ita kuma ɗakinta ta nufa ta yi sallah, ta je kicin ta fito musu da abubuwan da ya kamata. 'Yan aiki ma aka ba su abinci, ta wuce ɓangaren su. Wanka ta yi ta sa doguwar riganta baƙa, ba ta yi wani kwalliya mai yawa ba, ta shafa 'yar faudanta kawai da man baki, ta fito falo tana jiran Hamud ya dawo. Bata jima da zama ba ya shigo tare da yin sallama, ta amsa mishi. Ƙarisowa ya ce, "My dear, kina jira na ko?"
Bari in yi wanka ina zuwa, ko za mu je ki min ne? Tambayar ta yi cikin zolaya. A'a, sai ka fito. Ta faɗi haka haɗi da sunne kai, dariya ya yi ya wuce. Bayan ya gama wanka ne ya saka ƙananan kaya ya fito, suka wuce dining. Kaɗan ta ci abincin, sai kuma ta buɗe kular da Anti Zubaida ta bata. Kazan nan ta ji haɗi sosai, dama irin haɗin nan ne mai romo. Ga Hubbi da shegen kwaɗayi, hannu baka hannu ƙwarya ta ci gaba da zundumawa tana ci, ta ma manta da Hamud da yake kusa da ita. Kallon ta yake yana murmushi, sai kuma ya ce, "My dear, a ci a hankali tunda abin dai naki na rowa ne." A lokacin ne ta ji kunya kama ta, ta ce, "Ai anti ta ce kar in baka ne shi yasa." Mata kenan. To me yasa ba a so ne din na ce? Ni ma ban sani ba. Kin ma faɗi gaskiya, bari dai mu shige daga ciki zaki faɗa. Firgita ta yi da jin abin da ya ce. Kai Hulbati, ba dai tsoro ba. Cewa fa kawai ta yi, to kai haƙuri don Allah, gashi nan mu ce. Kular ta tura mishi gaban shi, sai da ya ƙare wa kazar kallo, ya yi nazarin ta, sannan ya wani shu'umin murmushi. A yanzu ne ya gano abin da yake tunani a kai. Ƙara tura mata gabanta ya ce, "Na gode sosai, a ci lafiya yar gatan Anti Zubaida da Anti Milat." Bata kula shi ba don ta san tsokananta kawai yake sanyi. A gama dai mu je ciki, mu je daga ciki na ga abin ko yana aiki. Hamud ne ya yi magana yana mai ɗaga mata gira, duk da dai ta yi banza da shi. A haka dai ta gama, sannan ta kwashe komai ta gyara wajen, kowa ya nufi ɗakin shi. Tana zuwa kawai ta kwanta, a gajiye take. Hamud kuwa toilet ya shiga wanka bakin shi. Bayan ya gama yin shirin shi ne na kwanciya, ya ɗauki waya ya kira Hubbi cewar ta same shi a ɗakin shi. Lokacin ita kuma tana gaban miro tana shafe jikinta da humra. Da to kaɗai ta amsa mishi, sai da ta gama komai sannan ta kashe wutar ɗakin ta, ta rufe, ta nufi ɗakin Hamud. Da sallama ta shiga ɗakin shi, yana zaune a bakin gadon shi yana danne danne da laptop. Da alamar aiki yake yi. Ƙarisowa ta yi ta zauna bakin gadon, ganin kallon da yake mata ne sa ta yi ƙasa da kanta tana wasa da yatsun hannunta. Ajiye laptop ɗin ya yi matso inda take ya ce, "Well my dear, har yanzu baki daina jin kunyata ba? Ko da yake maybe akwai sauran kunyan da ban cire ba ko?" Ya tambaye ta yana mai cire mata ɗan ƙaramin hijabin da yake jikinta. Cikin sanyin murya ta ce, "A'a, ba fa kunyanka nake ji ba, kawai dai." Sai kuma ta yi shiru. Ina jinki, kawai dai me ya kamata fa a daina, gaskiya ne nake cutuwa. Ka yi haƙuri to, ba fushi ne ba, ina so ne ki saki jikinki da ni domin mu morewa amarcin mu. Ya faɗi haka yana ɗaga mata gira. Murmushi ta yi haɗi da rufe fuskanta. Tashi ya ɗauki laptop ɗin ya kashe ta gami da maina ta gefe guda ya ajiye. Kashe wutar ɗakin ya yi, ya kamo ta ya kwantar da ita, ce, "Mu yi hira." "Wani irin hira kuma a wannan lokaci?" "To bari nuna miki kalan hiran da muke so." Hamud ne ya faɗi haka yana mai haɗa bakin su waje ɗaya. Sarrafa ƙirjinta ya fara cikin gwanin cewa bakin su ya haɗa waje ɗaya, sai faman tsotsar shi yake. Hannun shi ne ya kasa tsayuwa waje ɗaya, ita kuma Hubbi sai nokewa take yi, duk tana jin irin abin da yake mata, tana jin daɗin hakan, amma dai kunnen ta ya kai bakin shi, harshen shi ya saka cikin kunnen shi, kunnen ta ya fara juyawa, sai wani irin nishi take fitarwa cikin wani irin yanayin murya. Raɗa ya mata tare da cewar, "Ya dai my dear?" A zaton da tun da jiya ya riga ya yi, yau da zai sarara mata ya bar ta ta yi bacci. Amma ina, sai gashi labari ya sha bamban. Bata kai ga yin magana ba ta ji bakin shi kan kirjinta ya fara tsotsa yana wasa da ɗaya tamkar wani jariri. Su Hulbati matsoraciya kusan shiɗewa ta yi saboda yanayin yadda Hamud ya samu ƙaramin taɓin hankali kan ƙirjinta. Can dai da wasa ya nisa har sai da ya kai inda ita ma ta fara maida masa da martani kaɗan kaɗan don ta fita hayyacinta. Daga nan kuma ta je yana ƙoƙarin shigar da ita shigarta. Ajiyar zuciya ta yi, blanket ya ja musu suka lula duniyar ma'aurata. Hamud bai ƙyale ta ba sai can lokaci mai tsawo. Gaskiya na yau ya fi na kullun jimawa, don shi kanshi jiye tamkar an tsunduma shi cikin aljanna. Jiya ta ƙara wani irin ni'ima da daɗi. Wannan kuma duk aikin antinmu ne. Allah ya ja da ran antinmu. To alhamdulillah, lallai kan abin na yi ne. Su Hubbi duk ido ya rena fata, jiki ya yi laƙwas, ta yi lamo kan ƙirjin Hamud ɗinta. Sai faman numfashi take yana shafa bayanta kamar wadda ke ake rarrashin jariri. A hankali ya mata raɗa tare da cewar, "Sorry da na baki wahala ko?" Limshe ido take domin bacci ne kawai a idanunta na gajiya da kuma Tashin ta yayi suka je toilet domin tsarkake jikinsu. Babu kyau kwana ba tare da tsarki ba, ko don neman tsari daga shaiɗanu. Da asuba ma sai da Hamud ya samu nutsuwa da ita sannan ya yi masallaci. Ikon Allah, su Hamud an ga wuri kenan, babu sararawa. Su Hulbati manya. Duka duka anan zan huta a cikin littafin Milar tamu kashi na huɗu. Sai a yi haƙuri da uzuri mu garzaya ya zuwa na biyar, wadda shi ma tare suke da yardan mai duka. Duk da na ce muku gajeren labari ne, kuma mun zo matakin ƙarshe da yardan Allah. Mu dai garzaya mu ƙarisa abin da ya rage a cikin littafin Anti Maimuna Munat. Na bar ku lafiya.